السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Aje idan ba manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 18 a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ibrahim. Wato daidai faɗin Allah ta'ala: masalul ladzina kafaru bi rabbihim a'maluhum karamadin ishtaddat bihi ar-rihu fi yawmin 'asif la yaqdiruna mimma kasabu ala shay zalika huwa ad-dalal al-ba'id. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 9. Mai Allah ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله خلق السماوات والأرض بالحق؟ إن يشاء يذهبكم ويأت بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Allah ce: alam tara anna Allah khalaqa as-samawati wal arda bil haqq. Alam tara, shin baka da masaniya bisa ga cewa anna Allah khalaqa as-samawati wal ard, cewa Allah ta'ala shine wanda ya halicci sammai kuma ya halicci ƙasa, bil haqqi, kuma ya halicce su bil haqqi, da gaskiya. Ma'ana akwai hikima ƙarƙashin halittar su, domin ya ce wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma batilan zalika dhannu allazina kafaru fawailul lil ladzina kafaru minan nar. Babu yanda za a yi mahalicci sama da ƙasa haka kawai ba tare da hikima ba, ba tare da wani abu da muke son tabbatarwa ba. To bil haqqi ɗin nan shine hikima. Shin baka da masanar Allah ya halitta sammai da kasai bil haqqi, saboda gaskiya, saboda wata hikima da ke ƙarƙashin haka? In ya sha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Idan Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku ya zanto babu ku, wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da waɗansu sababbin halitta waɗanda ba ku ba, dan saboda ya wadatu ga barin ku, ku bil adama. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Hakan kuma ba abu ne wanda yake mai wahala ba ga Allah ta'ala, abu ne wanda yake mai sauƙi idan da ya so zartar da haka ne. Wato abin da wannan aya take nuna wa wadatuwar Allah ga barin mu. Ba wai Allah ya yi mu ba ne dan mu yana da bukatan mu, a'a, ya yi mu ne dan mu muna da buƙata zuwa gare shi subhanahu wa ta'ala. In babu mu, Allah yana nan a matsayinsa na Allah. In akwai mu ko ba mu kara masa komai cikin Allahntakarsa ba. Mu ne ba yadda za a yi mu yiwu sai da shi, dan dan adam ba yin kansa da kansa, kuma babu yadda za a yi samu ba tare da mahalicci ba. Am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun am khalaqa as-samawati wal arda bal la yuqinun. To sai Allah ya
وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا، إنا كنا لكم تبعا، فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء؟ قالوا لو هدانا الله لهديناكم، سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص.
Wa barazu lillahi jami'an, mutane za su bayyana gaban Allah jami'an, gaba ɗayansu a gobe kiyama. Barazu fi'ili madi ne, amma ma'anarsa yana nufin fi'ili mudari, nan gaba ne abin zai faru, ba wai ya faru ba ne a baya. Bayyana a gaban Allah a gobe kiyama, yawma yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirin kenan, ranar da Allah zai tara na farko da na ƙarshe gaba ɗaya, ba wanda zai fashi a wannan rana. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawm al qiyamati farda. Kowa sai ya zo, ba wanda zai makara, ba wanda zai fashi a ranar. Shine wa barazu lillahi jami'an. Amma an kawo abin da fi'ili madi a ce sun riga sun bayyana, dan tabbatuwar bayyanar, ba yanda za a yi wani ya taurin kai ya ce shi ba zai je kiyama ba. In kuma akwai shi to sai ya gani ya ce shi dai kiyama taron ba za a yi da shi ba, ba zai yiwu ba. To kaga kamar an riga an je ne li tahaqquqi wuqu'i.
Lokacin da mutane suka bayyana gaban Allah gaba ɗaya, me zai faru? Fa qala du'afa'u, sai mabiya, wato waɗanda suke masu rauni, sai su faɗa lillazina istakbaru, ga waɗanda suke shugabanninsu masu girman kai, su ce da su: inna kunna lakum tab'an, da can mun kasance mabiyan ku a cikin duniya, tsammanin mu za ku kai mu gacci, tsammanin mu ku ne kwale-kwalen kaiwa gacci. Fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay? To a yanzu yau ɗin nan, shin za ku iya wadatar da mu wani abu daga cikin azabar Allah? Min azabillahi min shay, min ta farko bayaniya ce, min ta biyu kuma tabi'idiyya. Shin kuna da damar saitar da mu ko amfanar da mu kada wani ɓangare na azabar Allah ya same mu? Qalu, sai shi shugabanni su ce: law hadana Allahu la hadainakum, da Allah ya sa mun zamanto akan shiriya a duniya, da mun shiryar da ku kun zanto akan daidai, sai mu tsira mu da ku a yau. Amma yau mu da ku sawa'un alaina, daidai muke mu da ku, ba wani bambanci. In ma har akwai bambanci, to bambancin dan juma da dan jummai ne, kaga ai abu ɗaya ne. Sawa'un alaina, daidai abu yake yau akan mu. A jazi'ina, shin mun firgita am sabarna, ko kuma mun yi haƙuri? Haƙurin ba zai sa a ƙi mana azaba ba, firgitar ba za ta sa a tausaya mana ko ba a fasa mana azaban ba, tun da dai har muka saba ma Allah. Wannan shine takaicin da zai samu mutum a lahira. Isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum inna ma tujzauna ma kuntum ta'malun. Ko ku yi haƙuri ko kada ku yi haƙuri ko oho, tun da dai mutum bai ansa kiran Allah ba a nan gidan duniya. Allah ya tsare mu da jin wannan takaici. Sai sawa'un alaina, daidai ne akan mu, ajazi'ina, shin mun firgita mun tsorata ne, am sabarna, ko kuma mun yi haƙuri ba mu nuna gajiyawa ko firgita ba. Malana min mahis, a yau dai ba mu da wata mafaka inda za mu je mu guje wa Allah a ranar tashin kiyama. To wannan shine muhawara da za ta kasance tsakanin shugabanni da suka ja mutane kan bata da mabiya da suka yi bita zaizai ga shugabanninsu akan bata. Kowa zai yi kuka da kowa. Wannan abu Allah ya nuna shi a nan, ya nuna abin zai faru. A ina zai faru? A filin tashin kiyama ko a cikin wuta? Amma can a wani wurin, wato Allah ya ba da labarin a cikin wuta ne wannan muhawarar za ta faru bayan an riga an shiga wuta. قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون. وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون. Mabiya za su yi kuka, haka waɗanda aka bi duk za su yi kuka. Wannan shine takaicin duk wanda ka bi akan bata. Da haka duk wanda za ka yi wa ladabi, duk wanda za ka yi wa biyayya, ka tabbatar za ka gina ladabin nan da biyayyar nan gwargwadon yadda ya bayyana cewa yana jan kan tafarkin Allah, kan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani malami ba da nashi, yana kiran mutane ne cewa a zo a bi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Laqad faza man kana an-nabiyyu imamahu, ba haka mai irina bai ce laqad faza man kana ar-rasulu imamahu. Hakika duk wanda ya sanya annabi ya zanto shine jagoransa, to ya riga ya rabauta. Bil aksi kenan, wato mafhumul mukhalafa na wannan baitin, wanda bai sanya annabi ya zama jagoransa ba, babu shi ba rabauta, ya tabe kenan. Sa'adatuna mashrutatun bittiba'i, haka duk mai irina ce sa'adatuna, arzikin mu a duniya da lahira, mashrutatun bittiba'ihi, sharadi shine sai mun bi annabi, sannan mu rabauta a duniya, sannan mu rabauta a lahira. Duk wani wanda kai mata waye, abun zai zama da sauƙi, abun ba zai cutar da kai ba, amma kawai annabi ta waye ka shiga uku. An fahimta ko? Saboda ka a hirɗinka ya kasance wani ya ja ka ba akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk malantar mutum ya kasance tafarkin manzon Allah zai tsora ka kai. Duk wani abu kaka ce to akar maka Allah, wannan abu annabi ne ce, eh annabi ne ce. In dai har shi masoyin annabi ne, ba so yake shi ya kafa kansa ba, in kuma kamfani yake so ya buɗe yayi jayayya da annabi, to kaga zai damu idan ka ce annabi yayi ko bai yi ba, to sai ya damu. To wannan mai sabon kamfani ne mara rajista, yana so yayi jayayya da annabi ya samu mabiya, annabi kuma na da mabiya. Amma in dai na Allah da annabi ne, zai ce lalle abu kaza shine tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
Wa qala ash-shaytanu, shaytan zai faɗa a gobe kiyama, lamma qudiya al-amru, yayin da aka riga aka zartas da al'amari, aka gama hisabi, yan aljanna suka samu kansu a gidan rahama, yan wuta suka samu kansu cikin azaba. Sai shaytan ya zo yana huɗuba a cikin wuta game da mabiyansa, ya ce inna Allaha wa'adakum wa'dal haqqi, lalle Allah ya yi muku alkawali, alkawalin gaske, cewa zai tashi kiyama, cewa akwai gidan aljanna ga wanda ya bi shi. Ya yi muku duk wannan alkawalin na gaske cewa ku bi shi, ku yi da'a gare shi, ku yi da'a ga manzanninsa. Wa wa'adtukum, ni kuma sai ne muku alkawali na jabu, fa akhlaftukum, dan haka sai na saba muku. Ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Wannan shine al-farqu bayna al-wa'daini, wa'dullah wa wa'du shaytan. Allah yana alkawarin gaskiya, yana alkawari na cewa akwai gafara, yana alkawari na rahama. Shaytan kuma na cewa in ka bi Allah talauci zai same ka, in ka bi Allah za ka zama bagidaje, in ka kashe kuɗin ka wajen biyar Allah za talauci zai same ka. Ya idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha, yayi ta janka zuwa ga tafarkin barna. Shine ya ce nan yanzu zai tuna musu inna Allah wa'adakum wa'dal haqq, Allah ya muku alkawali na gaske, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, ne muku alkawali na jabu, na kuma saba muku alkawali na jabu din. Wa ma kana liya alaikum min sultanin, ba ni da wata hujja a kanku wadda na dogar da ita wajen ku bi ni, kawai na yi muku rudi ne. Shine Allah ce wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura. Kaga ghurur ko ba hujja ba ne ba, rudi kawai, rudani na zo na kin faɗa muku sai kuka bi. To wannan sultan ko ya zanto hujja ko ya zanto ƙarfin zastaswa. In yi ce wa ma kana liya alaikum min sultanin, ba ni da wata hujja da na gabatar muku a rubuce cewa abin da muke kiran ku akai na sabo wato shine hanyar bi, ban gabatar muku da wannan hujjar ba. Ba wanda zai ce shedan ya bashi aya ko hadisi, babu. Ko kuma wa ma kana li alaikum min sultanin, ba ni da wani ƙarfi a kanku ta yadda wai da ƙarfi na kama ku na tankwara ku zuwa ga tabarkin barna, ba haka ne muku ba. Abinda shedan yake at-tazyin ne, ƙawatawa mutum da yake aikin barna, sai shedan ya ƙawata maka shi, ya masa tanti, ya kada masa kararrawa, ya fito maka shi a siffar ci gaba da binnanci da wayewar kai da basira da sanin ya kamata. Barna ce fa duk waɗanda shedan ya batar, ba wai kama sai da igiya ya zarge su ya kai su gidan barasa ba, ko ya kai su gidan kilaki ba, ko ya kai su inda ake barna ba, ƙawata musu aikin yayi. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum fasaddahum an as-sabili fahum la yahtadun. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum fasaddahum an as-sabili wa kanu mustabsirin. Duk waɗanda shaytan ya batar, tazyin ya musu, ƙawata musu yake. To kaga ƙawatawa kuma aiki nan ba ƙarfi ya kama su ƙarfi da yaji ba. To sai ce ma kana da alaikum bin sultan, ba wai da ƙarfi na kama ku na za ku kan barna ba. An gane ku? Illa an da autukum, fa sai dai kawai na yi kiran ku na ƙawata abin, na yi masa tanti, na gyara shi. Fastajabtum li, ba ku yi wata wata ba sai kuka ansa mun. Dan haka fala talumuni, kada ku zarge ni a yau ɗin nan cewa kun samu kanku cikin azaba. Wa lumu anfusakum, ku zargi kawunan ku. Ma ana bi musrikhikum, ni yau ban isa in zama mai taimako gare ku ba. Wa ma antum bi musrikhiyya, kuma yau ba ku zanto ku isa masu taimako gare ni ba. Ni ba zan iya taimaka muku ba, ku ba za ku iya taimaka mun ba, ni da ku duk gajiyayyu ne. Sai ce inni kafartu bima ashraktumuni min qablu, Kwata kwata ni dama na bijirewa shirkar da kuka yi mun, cewa ku sa ni in zama abokin tarayya ga Allah, ni dama ban yarda da wannan ba, na san ban isa ba. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu kabir. Zai bijire ya ce wane ni a haɗa ni da Allah, a ce ina da wani abin da zan iya yi irin yadda Allah ke yi? San san ban kai wannan matsayin ba, ban isa ba. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum azabun alim. Allah ce lalle azzalimai suna da azaba wadda take mai radadi. Allah ya tsare mu. To wannan shine sakamakon azzalimai waɗanda suka bi tafarkin shaidan kenan, suka bi soyayyen soyayyen zukatan su kenan. To menene sakamakon mummune kuma waɗanda suka yaƙi son zukatan su? Shine Allah zai faɗa gaba.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام.
Wa udkhila allazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari kuma za a shigar da su jannatin gidan aljanna tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, ƙoramuna gudana a ƙarƙashin benayenta kuma suna masu dawwama a cikin gidan aljanna, babu tsufa babu mutuwa. Wannan shine bambancin daɗin duniya da daɗin lahira. Daɗin duniya zai yanke imma saboda tsufa ko don saboda mutuwa. Kana cikin jin daɗinka sai ka zo ka tsufa, ga kuɗin ba hali ka ji daɗin su, ka daina jin ɗanɗanon gishiri, ka daina jin zaƙin sukari saboda ka tsufa. Fuskar ka duk ta yi tamoji tamoji, ka yi shafe-shafe, ka yi duk abin da za ka yi dai, har yanzu dai tafiya kake ta ƙare ba yadda za ka yi. To kaga daɗin duniya kenan, ba ya da tabbas, ba ta da tabbas duniya, duk alkawalin da ta maka ba ta cika ba. Shine Ibnu Qayyim ke cewa ita duniya fa yadda ka san karuwa haka take, la tasbutu bi zawjin wahid, ba ta tabbata da mutum ɗaya ta ce kai ne nata, ƙarya take. Yau kai ne nata da kana nan, gobe kuma duniya ta sake ka, kuma gobe kuma wani ne nata, jibo wani ne nata. To haka duniya take. Jiya wani ne kwamishina, yau kai ne, gobe kuma wani ne kwamishina ba kai ba. Jiya wani ne gwamna, yau kai ne, gobe kuma wani ne ba kai ba. Halafat lana Allah takuna uhudana faka annaha halafat lana Allah tafi. Rantsuwa duniya take mana wallahi ba za ta saba alƙawari ba. Kai ka ce rantsewa sai ta saba din, dan sabawar take ba ta tabbas. To don saboda haka tunda ba ta tabbas bai kamata mutum ya biye mata ba. To su waɗanda suke wato gidan aljanna wannan tsufa babu ba maganar tsufa, kowa za a bar shi ya zanto matashi ɗan shekara 33, kaga tsakatsakiyar jin ƙarfin su kenan, ba tsufa kuma haka za a zauna, sannan kuma babu mutuwa. An gane ko? To shine wato ainihin ni'ima ta za su zanto khalidina fiha bi izni rabbihim, wannan sakamako da izini ne na Ubangiji. Tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwar da ke tsakaninsu shine salam. Ulaika yujzuna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama la yasma'una fiha lagwan wa la ta'thima illa qilan salaman salama. Yanzu ku duba bambancin sakamakon guda biyu. Waɗanda aka ce amanu wa amilus salihati, waɗancan kuma suka zanto azzalumai. Waɗannan aka ce sakamakon su aljanna ta jirgin tatil anharu, ga abin da za su tattauna a ciki tahi ba su da wata magana sai salam salam, gaisuwa suke ma juna. Waɗancan kuma la'antar juna. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Duk lokacin da aka kawo wani tawaga suka shiga cikin wuta sai sun tsinewa wanda suka samu a ciki, su ma in waɗansu suka shigo su tsine musu albarka. Haka suke ta la'antar juna. Waɗannan kuma yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulqawna fiha tahiyatan wa salama. Wancan zage-zage, waɗannan sallama. Kaga bambancin sakamakon guda biyu kenan. To sai Allah ya ce kuma gaba.
ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون.
Alam tara kayfa daraba Allah masalan, shin baka duba, baka da masaniya game da yadda Ubangiji ya buga wani misali? Misalin ko shine kalimatan tayyibatan. Allah ya buga misalin kalma daddada. Kalma daddada, mafi daɗin kalma ita ce kalimatu la ilaha illallah. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce khairu du'a'i du'a'u yawmi Arafa, wa khairu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace mafificiyar addu'a, addu'ar da aka yi ta ranar Arfa, wannan tafi kowace tsada da muhimmanci. Mafificin abin da na faɗa ni da annabawan da suka riga ni zuwa shine me? La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Zuwa ƙarshe. Wannan yake mafificin abin da na faɗa ni da dukkan annabawan da suka gabace ni. To kaga kalimatan tayyiba ita ce kalimatu shahada kenan. An gane ko? Allah ce misalin kalma wadda take daddada ka shajaratin tayyibatin, kamar bishiya ce wadda take daddada, wadda take da inuwa, take da itace, take da kuma rassa, take da ganye. Ita wannan bishiya tabbatacciya, asluha sabitun, shishikanta ko saiwarta sabitun, tabbatacce ne a cikin ƙasa, ta yadda ta riga ta kafu da gindinta cikin ƙasa. Wa far'uha fis sama, kuma wato ainihin reshenta fis sama, shi kuma yana sama, rassanta sun yi sama. To shine malamai suka ce kalimatun tayyiba, daddaɗar kalma, daddaɗar kalma la ilaha illallah. Da aka ce ka shajaratin tayyiba, to wannan mummuni kenan. Daddaɗar bishiya mummuni kenan. An gane ku? Asluha sabit, ita wannan daddadar bishiya wadda aka ce shishikenta na cikin ƙasa, mummuni kenan, kai kawo ɗinsa duk a cikin duniya yake. Wa far'uha fis sama, amma ayyukansa gaba ɗaya kullum ana ɗaukar su zuwa sama wurin Allah ta'ala. Addu'o'insa da zai na alkhairi ana ɗaga su zuwa sama an sa masa. Asluha sabitun wa far'uha fis sama. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Ita wannan itaciya da shi cikin take ƙasa, reshen ta na sama, tu'ti ukulaha kulla hinin, zaka ga tana bayar da ƴaƴanta, tana bayar da amfaninta kulla hinin, a kowane lokaci, bi izni rabbiha. Menene bi izni rabbiha ko? Da izinin ubangijinta. To wannan hin din shine suka ce kowace shekara kenan, domin suka ce wato kalma dai la ilaha illallah, bishiya ɗin da ake nufi mummuni ake nufi, amma sai aka buga misalin su da itaciyar dabino, domin ita ce shajaratun tayyiba kamar yadda Annabi ya ambata cikin wani hadisi na Abdullahi dan Umar. An gane ko? Itaciyar dabino asluha sabitun, zaka samu cikin ta yayi ƙasa sai da duk iska baya tayar da ita. Wa far'uha fi sama, reshen ta kuma yayi sama. Tu'ti ukulaha, itaciyar dabino take bayar da ɗan itacenta kullu hinin, kowace shekara. Ba shekarar da za ta yi fashin da sai ta bayar da yaya bi izin rabbiha. To wannan misali shine Allah ce wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi. Allah fana buga misali ne ga mutane la'allahum yatadhakkaruna, dan ya sa su tunani su gane me ake nufi da wannan itaciya. Shine suka ce in dai itaciyar ana nufin bishiyar dabino, to ana nufin mummuni da ita kenan. Sai ya zanto asluha sabitun, reshen ta kasa, mummuni na sararin duniya na ayyukan sa na alkhairi. Wa far'uha fis sama, kuma wato shi cikin ta na sama, reshen ta na sama, wato ya zanto ayyukan mummuni kullum ana daga zuwa ga sama. Wato shi cikin ta na kasa, reshen ta na sama. To sai zanto kullum ana daga ayyukan sa na alheri, kuma kullum ana karɓan addu'a sa da zai ta alkhairi. An gane ko? Kuma kullum mala'iku na ambatansa a fadar Allah ranar a fadar Allah a kowace rana. Wato yana da azzikrul hasan a can sama, shine wa far'uha fi sama. Tu'ti ukulaha kullu hinin bi izni rabbiha. Sai zanto mummuni ko da wani lokaci yana cikin ayyukan da'a ne. Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Shine kullu hinin bi izni rabbiha. Shine Allah ce wa yadribu Allahu al-amsala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Ubangiji ta'ala na buga misali ne ga mutane ko sai sun tuntuɓi. To wannan misalin itaciya da daɗa kenan da misalin kalma da daɗa. To yanzu misali na biyu shine misalin kalma mai muni Da kuma itaciya wadda take mai muni, su kuma me an misalin su?
ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء.
Wa masalu kalimatin khabithatin, misalin kalma wadda take mummunar kalma ko mara daɗin kalma, wato kamar kalmar kafirci kenan, kalmar da ta ƙunshi bijire ma Allah da yin tawaye da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kalmar da ta ƙunshi siffanta Allah da wani abu na tawaya, kamar ka ce yana da ɗa, ka danganta masa ɗa, kalmar da ta shafi danganta Allah zuwa ga tawaya, kamar ka ce yana da abokin tarayya, wannan ita ce kalmatun khabitha, mummunar kalma kenan. To misalin mummunar kalma kuwa ka shajaratin khabitha, kamar itaciya ce wadda take mummuna, shine suke cewa kamar itaciyar madaci kenan. Waɗansu ce a'a, kamar ɗan tsiron nan da ake kira guna na hanzal, wato na guna kenan. Guna wani ɗan ita ɗan tsiro ne da yake fitowa, sai yayi ɗaya, sai yayi yaɗo a ƙasa, kowane ɗansa kamar kan lemo, za a gansa kore shar, ba abin da ke cikin su sai ɗaci, dabbobi ma ba sa amfana da shi. Shajaratin khabitha kenan, wanda ba wanda ke amfana da shi kenan. An gane ko? Ka shajaratin khabithatin, kamar mummunar itaciya ce ko mummunan tsiro, ujtussat min fawqil ardi, sai aka turo ta zuwa saman ƙasa, ta yadda a ƙasa ba ta da saiwa da take riƙe da ita. An gane ko? Ma laha min qarar, ba ta da wata tabbata wato ainihin a cikin ƙasa, don ba ta da saiwa da take riƙe da ita, kamar yadda itaciyan farko take da saiwa, ita wannan ba ta da ita. To haka misalin dukkan kalma take ta kafirci, idan mutum ya furta ta, ba ta da wani amfani da za ta yi wa mutum, tamfar yadda itaciyar da ba ta da saiwa a ƙasa ba za ka amfana da inuwarta ba, ko ka amfana da ganyenta, ko ka amfana da 'ya'yanta. Amma itaciyar da ta kafu cikin ƙasa ita ce za ka iya amfanuwa da inuwarta ko 'ya'yanta ko ganyenta ko duka sauran gaba ɗaya. To Allah na buga misalin itaciya da itaciya dan ya buga misalin mummuni, wato shajaratun tayyiba kenan, kafiri shajaratun khabitha kenan. Allah ya tsare mu. Amma kalma tayyiba la ilaha illallah, kalma khabitha kuma shine dukkan kalma allati tadammanat al-kufra, dukkan kalmar da ta ƙunshi wani dangi na kafirci ta zanto kalmatul khabitha kenan. Ma laha min qarar. Sai Allah ya yuthabbitu Allahu allazina amanu, Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani bil qawli thabiti, da tabbatacciyar magana, fil hayatid dunya, a nan rayuwar duniya, wa fil akhirah, da kuma rayuwar lahira. To tabbatacciyar magana ita ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Da Imam Bukhari yayi babi cikin littafinsa, ya ce babun yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit fil hayatid dunya. Sannan a karkashi ya koro hadisin Bara ibn Azib, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wannan alqawlu thabit fil hayatid dunya, ya ce fa zalika la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wato kalmar shahada ita ce alqawlu thabit. Allah yana tabbatar da mummunai akan kalmar shahada a gidan duniya, kuma su ci moriyarta a gobe kiyama, sai da ba ta kaucewa kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Abin nufi ba wai ba sa inkarin kalmar ba, a'a, ba sa yin wani aiki da zai warware la ilaha illallah, kamar yadda ba sa yin ayyuka da za su warware Muhammadu rasulullah. Kun fahimta da kyau? Ta iya yiwuwa ka yarda da kalmar, kullum kana zikiri da ita, ka faɗa sau 100 da safe, sau 100 da yamma, amma aikinka ya warware la ilaha illallah ko aikinka ya warware Muhammadu rasulullah. Yaya al'amarin yake? La ilaha illallah ma'ana dai Allah na abu da illallah wa la nusrika bihi shay'an kenan, wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Ma'anar la ilaha illallah, ba wanda za a bauta wa bauta ta zanto ta cancanta sai Allah. Wannan yana nufin mutum ya nisanci dukkan shirka, babba da karama. Dukkan wani nau'i na shirka mutum ya nisanci shi. Duk abin da mutum ya ji an ce wannan shirka ne, to ya nisance shi. To wannan ya tabbatar da la ilaha illallah din gaskiya. Amma yadda za ka tabbatar da Muhammadur Rasulullah kuwa, to shine abu guda huɗu: ta'atuhu fi ma amar, wa tasdiquhu fi ma akbar.
Wa tarku ma naha anhu wa zajar wa an la yu'bada Allah illa bima shara'a. Duk abin da annabi ya umarni sai kai masa da'a. Abinda duk ya ba da labari wanda hankalinka ya gano da wanda bai gano ba, ka gaskata annabi sallallahu alaihi wasallam. Kar ka sai da hankalina bai gano kaza ba, dan haka ni ba zan yarda da wannan hadisi ba. A'a, ka tuhumci hankalinka, kar ka tuhumci hadisin annabi. Sannan duk abin da annabi hana ka, ka nisanta. Sannan kada ka kuskura ka bauta ma Allah akan wani tsari sai a tsarin da annabi ya bayar cewa akwai wannan abu kaza ibada ne, sannan kai. Wannan kenan yana nufin nisantar dukkan bid'a, bid'a karama da bid'a babba. To dukkan mutumin da yayi wannan a rayuwarsa, ya tabbatar da la ilaha illallah ta hanyar nisantar shirka, ya tabbatar da Muhammadur Rasulullah ta hanyar nisantar bid'a, to irin wannan su ne yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Dan kada ka rudu ka ce a shine wanda ya la ilaha illallah sau 100 da safe, ya la ilaha illallah sau 100 da yamma, yana tsalle yana menene, to wannan ai tun farko ya kare la ilaha illallah tun asali. Ba wai kawai furta ta abaka ba ne ba, tabbatar da ma'anarta, tabbatar da ma'anar la ilaha illallah, tabbatar da ma'anar Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine ma'anar yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti. Wannan kuma abin da yake ba mu darasi shine idan ba Allah ne ya tabbatar da kai kan tafarkin shari'a ba, dabaran ka ba za ta iya saka gano shari'a ba. To shi yasa har kullum duk yadda ka ganka akan aikin alkhairi, ka ga wani dan uwanka akan kishiyan alkhairi, ka rinka yi masa addu'a Allah shiryar da shi, kai kuma kana kanka addu'a Allah tabbatar da kai. Kada ka taba ɗauka cewa mun kai tudun mun tsira, sai in Allah ya tabbatar da kai zaka tabbata. Don Allah ya ce da manzon sallallahu alaihi wa sallama, walaula an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila idan la azaqnaka dhi'fa al-hayati wa dhi'fa al-mamat thumma la tajidu laka alaina nasira. Yace ba dan mun tabbatar da kai ba, kaga as-sabat min Allah kenan, tasbit min Allah ta'ala, tasbit rabbani, ba dan mun tabbatar da kai ba, laqad kitta tarkanu ilaihim, saura kiris da ka karkata zuwa gare su shay'an qalila, wato ka bi su cikin wani abu na san zuciyarsu. In ko da ka yi haka, idan la azaqnaka bi al hayati wa bi al mamat, da mun ninka maka azaba a rayuwa da kuma azaba bayan mutuwa. Allah ce walaula an tabbatnaka, ba dan mun tabbatar da kai ba. Yanzu annabi ba dabarar ka bace ba, Allah ne yayi ya tabbatar da shi. To wannan tabbatarwar ita ake so kowa ya rinka roƙa, yi wa kansa gata. Muna cikin watan Ramadan, qiyamul layl kai, azumi kai, ka roki Allah, ya Allah tabbatar da digadigai na akan tafarki madalici. In ba haka dabaran ka ba za ka kai ka labari ba. Wani dan uwanka na barna, ya Allah shiryar da wani, ya Allah shiryar da wance, ya Ubangiji tabbatar da mu kan tafarki madaidaici. To sai ka samu cewa ka shiga cikin bayan da yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. In ba haka kai ba, babu yadda za ka iya kaiwa. Annabi sai da aka tabbatar da shi. Gashi ka gani wata ayar kuma tace kazalika linusabbita bihi fu'adak, linusabbita, wato Allah ne zai tabbatar da zuciyarsa, linusabbita bihi fu'adak. To wannan tasbitin kullum sai mutum ya roke shi kenan. Wa yudillu Allahu zalimin, Allah na halakar da waɗanda suke azzalumai, ma'ana ya kidatar da su da karɓan gaskiya. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, Ubangiji yana aikata abin da ya so a cikin al'amuransa.
ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله. قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار.
Allah ce alam tara ila allazina baddalu ni'matallah, shin baka ga waɗannan da suka musanya ni'imar Allah ba kufran da kafirci, a maimakon su gode su yi imani sai suka musanya wannan ni'ima. Allah ya musu ni'ima, a maimakon su bi shi sai suka bijire maki. Wa ahallu qaumahum daral bawar, kuma wa ahallu qaumahum suka saukar da mutanensu, suka shigar da mutanensu daral bawar, wato gida na halaka. Shin baka gansu ba waɗanda Allah ya musu ni'ima, a maimakon sai masa godiya sai suka bijire masa? Wato wannan aya duk da cewa tana magana akan waɗanda suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin shugabannin Qurayshawa da suka iza suka zuga mabiyansu Suka bi su akan tafarkin barna, to tana gaskatuwa akan dukkan wanda ya ja mutane akan tafarkin barna, ko a da can ko a yanzu. Wa halu qawmahum daral bawar, suka shigar ko suka saukar da mutanensu a gida wanda yake na bata, gida na halaka kenan, albawar bi ma'ana alhalak. Allah ta jahannama yaslawnaha, jahannama ita ce gidan da za su shiga. Wa bi'sal qarar, tir da matabbaci idan ya zanto shine wuta jahannama. Allah tsare mu. Wa ja'alu lillahi andadan, abin da ya faru shine sun sanya ma Allah kishiyoyi, li yudillu an sabilihi, dan su kautar da mutane daga tafarkin sa. Sai Allah ce kul, ka ce da su tamatta'u, ku dan ji daɗi kaɗan a rayuwarku ta duniya, fa inna masirakum ila nar, ku sani da makomarku ila nari, ya zuwa ga wuta ne wadda za ku shiga har abadan abada. Allah ya tsare mu. Ma'ana sanya ma Allah kishiyoyi kuma sun ja mutane akan haka. To sai Allah ne.
قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال.
Kul, ka faɗa li ibadi, ga bayina, allazina amanu, waɗanda suka yi imani, abin da zaka ce da su, ka ce da su yuqimu salata, su rinka tsayar da sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum, kuma su rinka ciyarwa daga cikin irin abin da muka ba su na dukiya, sirran wa alaniya, a sirrance da kuma a bayyane. Wannan ciyarwar ta wajibi, kamar abin da ya shafi zakka, da abin da ya shafi ciyar da iyali, da abin da ya shafi ciyar da iyayenka gajiyayyu wanda ba su da ƙarfin ciyar da kansu, wannan ciyarwa ta wajibi ce. Da kuma ciyarwa ta nafila wadda ta danganci taimaka dukkan wani ma'abucin buƙata. Ka ce da su su rinka ciyar dawa daga cikin abin da muka ba su, sirran wa alaniya, a sirrance da kuma a bayyane. Wato a sirrance idan abin ya kamata a yi shi a sirrance, a bayyane kuma in ya kama a yi shi a bayyane. Shine malamai suke cewa idan za ka bayar da zakka ta wajibi, ya kamata ka yi ta a bayyane. Hikimar yin ta a bayyane dan ka korewa kanka tuhuma, kada a ce ai wani baya fitar da zakka. Sannan kuma ka koya wa ɗan uwanka masu arziki cewa idan an samu fitarwa ake yi, in sun ga kayi su ma sai wani ya ƙoƙari yayi. Amma in za ka yi sadaka ta nafila, to mafi falalanta shine ka yi ta a ɓoye ba tare da kowa ya sani ba. Shine can ya zo cikin hadisin Bukhari, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Cikin mutane guda bakwai da za su kasance ƙarƙashin inuwar Allah ranar da babu inuwa sai inuwar Allah ta'ala. Ka ce su ciyar daga cikin abin da muka ba su sirran wa alaniya, min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi, tun kafin wani yini ya zo wanda babu hada-hadar kasuwanci cikin sa, wala khilal, sannan babu abokantaka ciki, ba cewa wani abokina ne, babu sanayya a ciki. Shine suka ce khilal jam'i ne na khulla. Khulla din kuma can Allah ya ambata cikin suratul Baqara, ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna hum zalimun. Wadan suka ce khilal jam'i ne, wato ba jam'i ba ne ba, masdari ne, kamar masdari ne na wato abokantaka, wato na khalahu yukhaliduhu ma suka ce masdari ne. A taƙaice dai kowanne ka fassara shi yayi, dan zai iya ɗaukan wata ma'ana ya ɗauki wata ma'ana. Ranar tashin kiyama a ranar babu hada-hadar kasuwanci, sannan kuma babu abokantaka. Wane ne yayi imani yayi aiki na gari, sanayya ba za ta amfanar ba, dangantaka ba za ta amfanar ba. Sai
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda. Allah shine wanda ya halicci sama kuma ya halicci ƙasa. Wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya saukar da ruwa minas sama'i, wato ainihin daga cikin girgije. Kalmar as-sama tana ɗaukar ma'anan sama, tana ɗaukar ma'anan girgije kuma. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. A saboda ruwan nan sai Allah ya fitar da wato minas samarati, dangogin ƴaƴan itace, rizqan lakum, wanda su arziki ne gare ku. Sune can sharhin ya zo a cikin wato suratu Qaf, a farko farkon suratu Qaf: an batna bihi jannatin wa habbal hasid wan nakhla basiqatin laha tal'un nadid rizqan lil ibadi. Kaga rizqan lakum. Ubangiji ya fitar da wannan dan ya zama arziki gare ku. Akwai abincin ku, akwai abincin dabbobin ku, akwai ƴaƴan itaciyar da kuma za ku tatsi mai na girki a jikinta, akwai kuma itaciyar da za ku samu wani ma'adanai a jikinta. Wannan duk arziki ne gare ku. Wa sakkara lakumul fulka, Ubangiji ta'ala ya hore muku jiragen ruwa. Lafazin alfulk yana nufin jirgin ruwa, kuma yakan zama muzakkar, yakan zama mu'annas, yakan zanto mufrad, yakan zanto jam'i. Ko jam'i ne ana cewa alfulk, mufrad ɗinsa ma alfulk, muzakkar, mu'annas, dukkan sa dai alfulk. Allah ya hore muku jiragen ruwa manya manya da ƙanana, litajriya fil bahri bi amrihi, dan saboda su gudana a cikin teku, bi amrihi, da izininsa da umarninsa. Wato kenan ashe ba wani tsafi ba ne, ba wani dabo ba ne ko rufa idan ke riƙe jirgin ruwa ya hana shi nutsewa da mu, a lafto masa tan tan na shinkafa, a ɗoro masa motoci, kuma ya kawo nan gurin ba tare da ya nutse ba. Yayin da in ka ɗauki zoben da ke hannunka ka jefa cikin teku, me zai nutsewa zai, amma jirgin ruwan bai nutse ba. Saboda me? Litajri al-fulku bi amrihi kenan, litajri fil bahri bi amrihi, saboda jiragen ruwan suna gudana da umarninsa da ganin damar sa, shi ke riƙe da su, ba wata kimiyyar ku take sarrafawa ba, ganin dama ne, taskhirun rabbani, horewa ce kawai ta Ubangiji. Wa sakhkhara lakum al-anhar, kuma Ubangiji ya hore muku koramu. Wato al-anhar jam'i na nahar. Nahar shine dukkan ruwan da yake gudana rani da damana, kamar irin su Riba Niger ɗin nan, kamar su Benue, kamar na ina ne gashi nan gurin da sauransu. Wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini, Ubangiji ta'ala ya hore muku ash-shamsa, ƙwallon rana, wal qamara, da kuma wata, da'ibaini, masu dawwama wajen aikin su. Kullum rana sai ta fito, kuma duk dare sai wata ya fito, sai da akwai bambanci tsakanin farkon wata da ƙarshen wata da tsakiyar wata, amma dukkanin su kowaɗanne suna muku hidima. Ƙwallon rana ya haskaka muku duniya don ku tafi neman abinci, sannan kuma idan kun yi shuka, rana ce za ta sa shukan nan ta tsore har ta haɓaka, sannan kuma farin wata ya ba ku haske da daddare, sannan kuma idan kun yi shuka, wato tsiro ya fito, farin wata ne yake yin barbara ta yadda wannan tsiron zai kasance ya amfana, ya nuna har an zo an ci. Wa sakhkhara lakum al-laila wan nahar, Ubangiji ta Allah kuma ya hore muku dare, ya hore muku yini, kowanne akwai ni'ima a ciki. Dare ka shakata ka huta, yini kuma ka fita ka zarkazar ɗinka da neman abincinka. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, Allah ya ba ku dukkan abin da kuka roƙe shi. Wa in ta'uddu ni'matallah, inda a ce za ku yi yunkurin kididdige ni'imomin Allah, la tuhsuha, ba za ku iya kirge su ba, ba za ku iya kiyaye adadin ni'imomin ba, sun fi ƙarfin ku kirge. Ayoyin Allah, ni'imominsa, wa fi anfusikum afala tubsirun, wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun, fa wa rabbis samai wal ardi innahu lahaqqun mithla ma annakum tantiqun. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq, aw lam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid. To kaga duk wannan ni'imomi ba za su kirgu ba, ni'imomin da suka shafi gangan jikinmu ko suka shafi duniya da muke morewa da ita. Innal insana la zalumun kaffar. Innal insana, amma lalle jinsin dan adam shi yadda yake la zalumun, yana da yawan zalunci, sannan kuma kaffarun, mai yawan kafircewa, mai yawan tawaye ne ga Ubangiji. Sai kawai wanda Allah ya yi istisna'i. Istisna'in ya zo a waɗansu surorin. Wal asri innal insana lafi khusr. Lafi khusr ɗin nan shine la zalumun kaffar. Amma can sai aka yi to gaskiya, illal ladina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shine kawai baya da sifar zalum, baya da sifar kaffar. Da haka a nan duk da babu illal ladina amanu a nan, amma a ma'ananta zaka hararo su. Idan ka ce innal insana la zalumun kaffar, A zuci sai ka hararo illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Saboda Qur'ani sashin suna fassara sashi. Dan idan kace lalle dan adam yana da zalunci, yana da kafirci, sai a ɗauka wannan siffa ce ta dukkan dan adam. Amma ba siffa ce ta dukkan dan adam ba, dan akwai waɗanda aka yi togaciya, akwai waɗanda akwai exceptional a ciki, an fitar da su, su ban da su, su ne waɗanda muka ambata cikin suratul asr. Sai Allah ta yi.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Allah ta wa iz qala Ibrahim, tunatar da al'ummar ka lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi ya ubangijina ij'al hadha al-balada aminan, ka sanya wannan gari na Makka ya zanto amintacce. Wato wani abu a cikin suratul Baqara, ij'al hadha baladan aminan, aka kawo shi da na kira, a nan hadha balada aka kawo shi ma'arifa. Me yasa a nan aka sa alif da lam? Me yasa a can aka cire alif da lam? Oho, Allah ne ya sani, hikimar ta ce. Kissa ɗaya ce amma salon magana kuma yake canjawa. Shi yasa suka ce cikin Alqur'ani babu maimai, ko da kissa ta maimaitu sai ka ga wata fa'ida a wani wurin da babu ita a wani wurin. Qalu arjihi wa akahu wa arsil fil madaini hashirin. Wannan a sura kenan, suratul A'raf. Amma can qalu arjihi wa akahu wa ba'ath fil madaini hashirin. Can an ce arsil, nan an ce wa ba'ath. Ya'tuka bi kulli sahirin alim a suratul A'raf. A shu'ara ya'tuka bi kulli saharin alim. Can an ce sahir, can an ce sahar, kuma duk kisan ɗaya ne. Lokacin a cikin suratul Baqara ij'al hadha baladan aminan, aka kawo shi da na kira. Anan hadha balada aka kawo shi ma'arifa. Me yasa a nan aka sa alif da lam? Me yasa a can aka cire alif da lam? Oho, Allah ne ya sani, hikimar ta ce. Kissa ɗaya ce amma salon magana kuma yake canjawa. Shi yasa suka ce cikin Alqur'ani babu maimai, ko da kissa ta maimaitu sai ka ga wata fa'ida a wani wurin da babu ita a wani wurin. Qalu arjihi wa aqahu wa arsil fil madaini hasirin. Wannan a sura kenan, suratul A'raf. Amma kan qalu arjihi wa aqahu wa ba'ath fil madaini hasirin, kan an ce arsil, nan an ce wa ba'ath. Ya'tuka bi kulli sahirin alim a suratul A'raf. A shu'ara ya'tuka bi kulli saharin alim. Can an ce sahir, can an ce sahar, kuma duk kisan ɗaya ne. Lokacin da aka kira masu tsafi suka zo suka ce inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin a suratul A'raf. A can kuwa a inna lana an tada alhamza ke la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. Qala na'am wa innakum lamina al-muqarrabin a suratul A'raf. A shu'ara qala na'am wa innakum idhan lamina al-muqarrabin. Dan ne sai aka ce qala mala'u min qawmi fir'auna inna hadha la sahirun alim. Sai aka ce qala lil mala'i hawlahu inna hadha la sahirun alim. Sai aka ce mala'u ne suka ce wa fir'auna Annabi Musa matsafi ne. Na aka ce fir'auna ne cewa mala'u Annabi Musa matsafi ne. Kuma duk kisa ce, duk kisa ce. To wannan wato mu'jizan Alqur'ani kenan. Salon magana da yake canjuwa, kissa ta maimaitu kuma salon magana ya canju. Akwai hikimomi ƙarƙashin wannan, akwai littattafai da malamai suka yi ƙarƙashin wannan, akwai mutashabihul Qur'an na Imam al-Kirmani akan wannan, akwai milakut ta'wil na Abu Zakariya al-Ansari akan wannan babi, yadda zai fayyace ma me yasa can, me yasa can aka ce kaza, can aka ce kaza. Yace ij'al hadha al-balada aminan, ka sanya wannan gari ya zamanto abintacce, wa junubni wa baniya, ka tsamar da ni, ni da dangin gidana, ni da ƴaƴana, an na'budu al-asnam, kar mu bauta wa gunki. To kaga Annabi Ibrahim alaihi salam da annabta da wahayi duk yana ganin wannan kadai ya kamata, kuma bai wadatar ba sai ya ƙara da addu'a cewa dai Allah ya kare shi daga fadawa cikin shirka.
Waye zai ce mun Hausa da basira? Annabawa kansu suna jin tsoron faɗa cikin shirka. Wa junubni wa bani an na'budu al-asnam. Rabbi ya Ubangiji na, innahunna adlalna kaseeran minan nas. Lalle su gumaka adlalna kaseeran minan nas, sun batar da dama daga cikin mutane, sun kautar da su daga tafarkin shirya. Faman tabi'ani fa innahu minni. Ya Allah, duk wanda ya bi ni fa innahu minni, to yana cikin zurriyata, yana cikin al'ummata. Wa man asani, wanda ko ya saba mun, fa innaka ghafurur rahim. Ya Allah, kai ne mai gafara kuma kai ne mai jin kai. Tausayi kenan. To haka sai daidai abin da Annabi Ibrahim ya faɗa, daidai abin da Annabi Isa ya faɗa. Annabi Isa ma haka ya ce, in tu'azzibuhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Shi kuma ya ce fa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Amma Annabi Musa ko ba haka yi ba. Yace rabbana innaka atayta fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tumis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'azab al'alim. Allah ku ya ce kada ujibar da'awatu kuma fastaqim. Ya Allah, ka ba fir'auna mulki, ka ba shi daula, ka ba shi haɓakan arziki, ya zo kuma yana saba maka, ya kauce ta farkin ka. Ya Allah, lalata arzikin, ka dammara tattalin arzikin kasan, kowa ya huta, ka lalata kwamfutocin da kumbo kumbo din, jiragen su rinka haɗuwa a sama. Wasu mis ala amwalihim wasdud ala qulubihim. Ya Ubangiji, kama su da tsanani su samu kunci har a zuci. Fala yu'minu, dan ba za su yi imani ba, hatta yarawul azab al-alim, har sai sun ga azaba mai radadi, ma'ana sai sun ga haza mai alubaki. Ko ka san duk haza din duniya aluja ne da ita ko? To an ka ce an ga haza mai alubaki, to ta ba cikin, ta ba cikin. To kaga Annabi Ibrahim shi sai ya tsananta, annabi wato Annabi Musa kai sai ya tsananta, Annabi Ibrahim kuma ya sassauta. Haka Annabi Nuhu ma sai ya tsananta, ya ce rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin diyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Saka ce me yasa gashi annabawa wanda suke zurriyatan ba'dha min ba'd, domin dukkan annabawa ko suna cikin dangin Nuhu ko suna cikin dangin Imran, ga sunan inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imran ala alamin. Duk annabawa nan gidan suke dangantuwa. Zurriyatan ba'dha min ba'd, zurriya ce ɗaya, halayya iri ɗaya. To me yasa wannan yayi addu'a mai zafi, wancan yayi mai sauƙi? Shine suka ce Annabi Nuhu wahayi aka yi aka sanar da shi cewa ba za su taba imani ba. To tunda ya samu wannan tabbacin, kaga ya sa musu addu'a kuma mai zafi. Wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'iz bima kanu yaf'alun wasna il fulka bi zuwa ƙarshe. To shi kuma Annabi Musa fa mai aka sanar da shi? Aka ce shi ba wahayi aka yi aka sanar da shi ba, amma su ne suka ce inda duk zai kawo ayoyin duniya da mu'jizar duniya ba za su yi imani ba. Wa qalu mahama ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. Yo me rage kuma? Sai kawai ya tsine musu a huta. Sun ce duk hujjar duniya in an kawo ba za su yi da ita ba. Yo me kuma zai tsaya ya bata lokacin sa kai? To shi yasa waɗannan annabawan su ma suna da rahamar, sun yi dai mai zafin ne saboda an kai su matsatsi. Waɗancan ko ba su samu wannan matsatsin ba sai suka tafi haka. Sai Allah ya ce me kuma?
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Yace rabbana, ya Ubangijinmu, inni askantu min zurriyyati, ni na saukar da wani ɓangare na zurriyata, biwadin ghairi zi zar'in, biwadin a wani fili, a wani kwazazzabo. Idan an ce wadi, abin da ke tsakanin dutse da dutse, ratar wannan wurin shine wadi, kuma galibin ruwa na bi ta wajen. Na saukar da zurriyata a wani wadi ghairi zi zar'in, wanda ko shuka babu a wajen, shuka ma ba ta fitowa.
Wato yana nufin kwazazzaban Makka tun kafin Makka ta zama Makka. Tun lokacin ba komai sai ɗakin Ka'aba a wajen. A lokacin ba komai, ba wani ɗan adam a wurin. Inda baitikal Muharram, a wurin ɗakinka wanda yake mai alfarma, a wurin huruminka, wato shine ɗakin Allah kenan, ɗakin Ka'aba kenan. Rabbana liyuqimu salata, ya Allah na saukar da su a nan gurin dan su tsayar da sallah, ga su ga ɗakin ka. Faj'al af'idatan minan nas, daka ka karkatar da zukata wani ɓangare na mutane, ta hawi ilaihim, su karkata zuwa ga su zurriyata, zuwa ga dangin gidana, su zo su raye maka ta zama gari. Warzuqhum min as-samarati, ka kuma arzita su min as-samarati, daga cikin dukkan dangin kayan itace, la'allahum yashkurun, ko sa zanto masu godiya a gare ka nan gaba, ko kuma dan su zanto masu godiya a gare ka nan gaba. Annabi Ibrahim ya yi wannan ne lokacin da Allah ya umarce shi ya ɗauko ɗansa Ismail yana sabuwa, yana yaro ƙarami, tare da mahaifiyarsa, ya zo ya ajiye su a wannan wuri. Tun daga ƙasar Iraki ya taho da su, ya zo daidai ɗakin Ka'aba ya ajiye su, ya juya zai tafi, matarsa ta ce Allahu amaraka bi hada, Allah ne ya umarce ka da haka, ka bar mu wannan wuri ba dan adam, ba abinci, ba ruwa, ba komai. Yace Allah ne ya umarce mu. Sai in dai shi ya umarce ka da wannan, juya ka tafi, ba zai kunyata mu ba. Daga ita sai dan abincinta da dan jallanta na ruwan sha. Abinci ya kare, ruwan sha kuma ya kare, jariri rinka tsala mata kuka, ta rinka kai kawo, yaya za ta yi ta hau dutsen Safa ta leko ko ta hango dan adam ko bil adama, ta sauka ta hau dutsen Marwa ta leko ko ta hango dan adam, ba ta ga kowa ba. Tana wannan kai kawo a inda ta ajiye jaririn, bayan ta kusan ɗebe tsammanin ma kawai halaka ta zo, tana zuwa wajen kawai sai ta ga ruwa na bubbugowa a wajen. To shine asalin rijiyar Zamzam. Ruwa kamar zai kare, ya ci gaba da zama a haka. Sai kabilan Larabawa Bani Jurhum, wanda sun taso daga Yaman, lokacin Yaman tuni binni ce, saboda an samu garin Saba wanda tun lokacin Annabi Sulaiman wannan garin yake, inda wannan matar ta yi mulki wadda kuke ce mata Bilkisu, wanda ke dai ba hadisi ne ce sunanta Bilkisu ba, a Isra'iliya ne. Ala kulli halin mu ba ta sunan aro Bilkisu. Inda alhuda huda ya je ganta ya ce ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin, inda Allah ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya jannatan an yaminin wa shimal. Su binni ne tuntuni. Kabilan Banu Jurhum sun taso daga Yaman za su je Sham, wato wajen su Damascus kenan. A lokacin nan nan ne gari, lokacin Makka da Madina duk ba gari ba ne ba, dajin Allah ne, Sahara kawai, duk ko shuka ba ta fitowa. To sai zangon tafiya ya biyo da su, suka bi ta jikin ɗakin Ka'aba, sai suka zo suka samu baiwar Allah nan, wato mahaifiyar Isma'il, tare da jaririnta a wuri, ga kuma ruwa. Matafiya a cikin Sahara ba abin da yake da tsada a wajen su irin mai ruwa. Larabawa a da lokacin jahiliya sun kai matsayin da in suka yi tafiya ruwa ya yanke musu, suka rasa yadda za su yi, sai su kwantar da rakumi su yanka shi, ruwan da yake cikin su ɗauka su sha dan kar su mutu. Saboda rakumi yana shan ruwa da yawa, yana da zabin ɗin ruwa ta yadda zai kwana 20 wani lokacin bai sha ba idan ya cika cikinsa. To wahala sai wahala, ko an bata ko an rasa ruwa, sai a yanka rakumi a shan ruwa. To sai suka zo suka ga ruwa wanda ba sai an sa guga an jawo cikin rijiya ba. Suka wuce suka ɗebi ruwan sha a nan wurin, da suka dawo suka sake ɗeba ruwan sha. Da ƙarshe suka ce yiwa ai nan gurin ma ya fi garin mu cancanta. Sai suka taso daga can ƙasar Yaman kwansu da kwarkwatan, sai suka dawo Makka da zama. To shi yasa kuke ganin wai masu karatun adabin Larabci suna bincike akan tarihin Larabawa, sai a ce Larabawan asali su ne Larabawan Yaman, al'arabul ariba kenan. Wai Larabawan Makka ba Larabawan asali ba ne ba, al'arabul musta'ariba kenan. Su ko ya suka yi. Annabi Isma'il sai ya tashi cikin su, da ya tashi cikin su sai ya iya Larabci, amma asalin yarensa ba Larabci ba ne ba. Ya iya Larabci, ya zauna a Makka, dan Allah ya kaddara ya zanto shine kakan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, dan Annabi danganta zuwa ga wannan zuriya, zuwa ga wannan gida mai albarka, silsilan nan ta annabawa gaba ɗaya. To shine askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimu salata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min as-samarati. Kaga Allah ce warzuqhum min as-samarati. Anan Annabi Ibrahim bai lallabe ba, ya ce kowa da kowa warzuqhum min as-samarati. Amma a can gurin ko da ta yayi wato warzuqhu ahlahu min as-samarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Sai Allah ce wa man kafara, har wanda ya kafirce ma in dai duniya ce zan baki. Fa umattihu qalilan thumma atarruhu Ila azabun nar wa bisal masir. To dan haka a nan sai ya haɗe gaba ɗaya, warzuquhum min as-samarati la'allahum yashkurun. Sai ce me?
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Yake rabbana, ya ubangijin mu, innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Ya Allah, kai ka san abin da muke bayyanawa kuma ka san abin da muke boyewa. Wato ka san ma nukhfi, abin da muke boyewa, ma nu'lin, da abin da muke bayyanawa. Wa ma yakhfa 'ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama. Babu wani abin da yake boyuwa ga Allah a cikin sama ne ko a cikin ƙasa, komai Allah ya san shi. Sannan sai ce alhamdulillah, wato yabo ya tabbata ga Allah, allazi wahaba li alal kibari, wanda ya bani kyauta ta musamman bayan na manyanta, alkibar manyanta, girma, tsufa, ya bani kyautar Isma'ila, wato annabi Isma'il, wa Ishaq, da kuma annabi Ishaq. Inna rabbi, lalle ubangiji na, la sami'ud du'a, mai ansa addu'a ne gare ni. Ga suna tsufa amma duk da haka ya bani daɗin. Sai kuma ya ce
رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Yace rabbi, ya ubangiji na, ij'alni muqimas salati, ka sanya ni in zanto mai tsayar da sallah, wa min zurriyyati, haka kuma zurriyata, a samu wanda suke tsayar da sallah a cikin su. To shin wannan addu'a Allah ya ansa masa ta yadda duk zurriyarsa sun zanto haka? Ba a samu ya ansa masa ba, dan ya ce wa min zurriyyatihi ma muhsinun wa zalimun li nafsihi mubin. A cikin su an samu wanda ya bi Allah, a cikin su an samu wanda ya fantare. Dan haka shi ma sai ce min zurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a, ya ubangiji ka karɓi addu'a ta. Rabbana, ya ubangijinmu, ighfir li wa liwalidayya, ka gafarta min ni da iyayena biyu, walil mu'minina, ka kuma yi gafara ga dukkan mummunai, yawma yaqumul hisab, a ranan da hisabi zai tsaya, wato ranan da za a wanzar da hisabi a gaban ka gobe kiyama kenan. To wannan shine ƙarshen addu'ar sa. Dan karin bayanin da ya shafi ayoyin to sai dai kuma gobe in Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Labarin da ka faɗi na yanzu mai gaskiya ne?
Cewa me?
Na game da Annabi Isma'ila cewa shi ba balarabe ba ne, ya zo ya zauna ne a wannan gini yake da Larabci.
Haka ne mana.
Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam mai tambaya ta farko yake cewa akwai hadisin manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da yake cewa idan mutum ya mutu akwai bashin azumi a kansa, to waliyansa su rama masa. Ya nuna cewa ashe ana rama mutum ibada. To yaya za a yi da wayannan ayoyin da suke cewa wala taziru waziratun wuzra ukhra da kuma wa an laysa lil insani illa ma sa'a?
Cewa ana rama wa mutum ibada daban, ya fita daga cikin wancan umumin. Na sha ba ku ka'ida cewa la ta'arudu bainal am wal khas. Ko da wani lokaci ka daina gwara ayoyin Alqur'ani da hadisai da fahimtar ka cewa kamar sun ci karo da juna ko kuma suna warware juna. Kowanne hanyarsa daban. Dan Allah ya ce wata rai ba ta ɗaukar laifin wata rai, wala tazru wazratun wuzra ukhra, sai ya zanto rama mutum azumi kamar an ɗauki nauyinsa kenan, ko an ce yana da laifi. Ai ba wanda ya maganar laifi a ciki.
Na'am. Malam mai tambaya ta gaba yake cewa shi yana tambaya ne game da zaɓe irin na ƙasar nan. A cikin Alkur'ani da hadisi akwai dalilai da suka nuna irin shugaban da za a zaɓa wanda ya dace da addini?
Shugaba abin da ake so, siffa ta farko ya zanto mai ilimi, na biyu ya zanto mai lafiyayyen gaɓɓu. Wannan fa duk bayan kasancewarsa musulmi dama, asalin ya zama musulmi. Bayan ya zama musulmi, ya zama mai ilimi, ya zanto mai lafiyayyen gaɓɓu. Ilimi kuma ana nufin ilimin addini. Baya ga haka ya zanto yana da ilimi na rayuwa don ya san yadda zai gudanar da jama'a. To wannan shine ake buƙata da sauran sufofin da malamai suke magana.
Wanda ina ganin ba lokacin bayyana su ba ne ba, saboda yanzu in mun ce ga wannan sifofin, za ka iya naɗa mana shugaban mai wannan sifofin?
Na'am.
Ci gaba.
Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa shi rakatan alfajir ɗin nan ana yin su ne a bayyane ko a suturce, kuma in alfajir ya keto za a iya yin su?
Ai da ma lokacin rakatan alfajir sai in alfajir ya keto ne ake yin ta.
A gida? Eh, yana nufi za a iya yin su a gida?
Za ka iya yi a gida, in ka ga dama ka je masallaci kai, duk wanda kai yayi. Kuma karatunta ana yin sa ne a sirrance.
Na'am. Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa mutum ne ya rasu amma bai bar 'ya'ya ba, sai ya bar matarsa da kuma jikokinsa guda biyu da 'yarsa mace guda ɗaya. Ya rabon gadon su yake?
Wannan an sa nan.
Na'am. Mai tambaya ta gaba kuma yake cewa malam, ya a ahlul kitab kiristoci wanda muke tare da su yanzu, su ne ahlul kitab na ainihi? Su ne ahlul kitab na yanzu?
Ahlul kitab ne.
Na'am.
Duk kirista ne yanzu ko yahudin yanzu da suke duniya, ko bakaken fata ne ko fararen fata ne ko ma daga ina suke dai, suna cikin ahlul kitab. Za ka mu'amalance su irin yadda Allah ya ce a mu'amalance ahlul kitab. Ka'idan shari'a kenan.
Na'am. Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa akwai bambanci tsakanin durƙuso da sujada?
Akwai bambanci, domin a sujud a shari'a baya yiwuwa sai in an kai goshi kasa, amma a lugar larabci ko durkuso ana kiran shi da suna sujada. Kaga hunaka farqun baina ma huwa fi haqiqatihi lughawiyya wa baina ma huwa fi haqiqatihi shar'iyya. Abin da yake a hakikan larabci daban da abin da yake a hakikanin shari'a. A shari'a sujada shine goshi ya kai kasa, amma a larabci ko sadda kai kai kasa za a ce kai sujada. Shi yasa ake danganta sujada din zuwa ga itace, ababen da ba su da hankali, saboda rausayawar da reshen su yake kamar sujada ne. Wannan as-sujudul lugawi kenan. Na'am.
Na'am. Malam, mai tambaya ta gaba yake cewa mutum ne yana sallah sai bai ajiye sutura ba, shi kuma yana so ya wuce, sai ya samo wani abu ya ajiye a gabansa. In ya wuce ta gaba ne ya ce ya ji wasu malamai suke cewa wannan bata isar masa ba.
Ta isar masa, ba sharadi ba ne sai in yi shi ya sa sutura da kansa.
Na'am.
In ka ga mutum yana sallah ba sutura, ka je ka ɗauki sutura ka ajiye gaban sa shikenan.
Na'am.
Ko ka ga baka samu abin da zaka yi masa sutura ba, sai ka je ka zauna a gaban sa dan ka zama masa sutura har ya gama sallah, duk ya halatta.
Na'am. Na'am. Malam, mai tambaya ta ƙarshe yake cewa mutum ne akwai bashin azumi a kansa, amma sai wani azumin ya zo ya same shi, ya mance kuma bashin da yake kansa, ya zai ya rama?
Bayan wannan azumin ya wuce sai rama wancan azumin da ake bin sa, babu kuma wata ciyarwa a kansa.
Na'am. Malam, mai tambayar nan yake cewa a ƙarshen labarai na talabijin idan aka nuna, za a nuna irin waiza ɗin nan, yau rana kaza za a yi duhu kaza, za a yi rana kaza, za a yi ruwa kaza, waje kaza, waje kaza. Wannan yana da kyau a cikin addini?
Ilimi ne na taurari. Ilimin taurari kuma iri biyu ne, akwai wanda shari'a ta izini, akwai wanda shari'a ta hana. Ilimin taurari da waɗansu suke yi don su yi yunkurin gano waɗansu cutuka ko waɗansu masifu da za su faru a ƙasa, a ce yanzu na cikin shekarun aliyya, muna cikin shekarun kaza, muna cikin kaza, a zo a yi ta ƙarya ana ba mutane rubutu da albasa a ciki suna sha. Wannan ba gaskiya ba ne. Ko a ce in ka ga nau'in tauraro iri kaza to wannan shekarar za a yi mutuwa, ko in tauraro iri kaza ya fito to kuma za a yi fatara, za a yi musiba iri kaza, wannan duk ba daidai ba ne ba. Amma akwai ilimin taurarin da yake fi bincike kan sararin samaniya, wanda za ka yi bincike game da kaɗawar iska gabas ko yamma da sauran al'amuran da suka shafi kimiyyar sararin samaniya, ka gano ɗabi'ar rana, gudanar rana, gudanar wata, gudanar taurari, ka yi jagoranci da wannan wajen gane alamun da ke faruwa in za a yi ruwan sama. To sai ka ga irin wannan alamun a yau, sai ka bayi forecasting, wato kirdado za ka yi cewa gobe za a yi ruwa ko jibi za a yi ruwa, dogaro da wannan alamun, wannan ya halatta. An fahimta ko? Duk wannan ai ba wai suna ƙoƙarin sanin gaibu ba ne ba, bincike suke yi. Idan za a yi ruwa akan gane ɗabi'ar ƙasa ta canji da kaza, kaɗawar iska ya zama kaza, kaza zai zama kaza. To duk lokacin da suka ga faruwar wannan sai su yi bincike yau su ga yaya ɗabi'ar iska take, ya ɗabi'ar kaza yake, sai su ba da forecasting kan cewa gobe mai yiwuwa za a yi kaza, gobe za a yi kaza. To sai dai tun da kafirai ne suka yi fice cikin ilimin, ba sa cewa mai yiwuwa za a yi kaza, sai su bayar da tabbas. Ba su san ba wani lokaci ya takallafu as-sababu anil musabbab, wani lokaci sababin da kake gani cewa kaza zai faru, to sai Allah ya canja abin kuma yake faruwa din, duk da cewa ga alamar ka gani a yau. To shine bambanci in an sa imani da Allah cikin ilimin, ko kuma in an bar ilimin a tsirararsa ba imani da Allah. Yayin da duk aka bar shi a tsirara ba imani da Allah a ciki, sai ka kawai suna faɗa gaba gadi kamar su ne ma allolin. Gobe za a yi ruwa, jibi za a yi rana, za a yi wace ce, za a yi wace ce. Amma da zaran an sa Allah a ciki ta ce insha Allah dai ana tsammanin gobe za a yi kaza, Ana tsammanin jibi za a yi kaza, tsammani ake. Ko da an yi ruwan, ka gani dama tsammani ake, tsammani ya dace kenan. Ba a yi ruwan ba, Allah bai ga dama ba kenan. Wannan abin da kuke dogaro da shi ya zama alamar faruwar kaza, yanzu kuma ya canja kenan. Da haka duk bincike da ake yana iya canjawa. Duk bincike ya sau da dama ai za su ba da wannan binciken su ce za a yi kaza, kuma ya zanto ba a yi shi da kuma su bayar kuma ya kasance an yi. To kaga wannan tsammani ne, ana dogaro ne da ababai na zahiri da aka fa hujja da abin da yake na ɓoye. To wannan babu laifi, babu wani itida'i a ciki ko kuma yawa Allah su a ciki, babu. Illa iyaka inda ne kuskuren yake, waɗanda suke yi din kawai su ringa bayarwa kamar waɗansu dokoki daga aljihunan, gobe za a yi ruwa, jibi za a yi iska, za a yi guguwa, za a yi wacece, ba tare da sanya Allah a ciki ba. To wannan shine laifi.
Na'am, malam mai tambaya ta gaba yake cewa wai wane ne Sheikh Abdul Wahab, kuma yana so ya ɗan ji tarihin Sheikh Ja'far Mahmud Adam.
Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, ina kyautata san kana nufin Sheikh Abdul Wahab da ake jingina masa ƙungiyar Wahabiyanci. In wannan kake bukatan tarihin su, sai ka bari sai gobe in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum. Tarihin wa?